علينا جمعه وقرآنه، فإذا قرأناه فاتبع قرآنه، ثم إن علينا بيانه.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Assalamu alaikum ya jama'atul musulmin wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan maryace na Alhamis ya ƙona ba. Alhamis. Barkanmu da maryacin Alhamis 20 ga watan Ramadan, hijira ta fiyayyen talikai Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1438. Muna masallacin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu arda a cikin birnin Sokoto a shiyar Polo Club, inda muke gudanar da tafsirin Alkur'ani mai girma. A jiya malam ya karkare Suratul Hajj. A yau insha Allah za mu shiga wata sabuwar sura mai suna Suratul Mu'minin, wato sura ta muminai, wadda ke a cikinta za mu ga sifofin muminai waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala zai faɗa. Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin tafsirinsa cewa wannan sura sura ce makiyya bisa ga ƙaulin jumhuru na malamai, wato ma'ana kenan ta sauka gabanin a yi hijira. Sannan Imam Ahmad da Muslim sun rawaito hadisi da Abu Dawud daga Abdullahi bin Musayyib radiyallahu ta'ala an, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sallah a Makka, sallar subahin, sai ya karanta wannan sura. A cikinta lokacin da ya kai inda an ka ambato Musa da Harun, wato a aya ta 45, sai tari ya sarƙe shi, sai ya sujuda a nan. Wannan kenan ya nuna sunna ce ana karanta ta ga sallar asuba. Sannan a hadisin Anas, wanda shi ma riwaya daga Nasa'i, ya ce wannan sura lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci aljanna, sai ya sanya a cikinta waton mala ainun ra'at, abinda idanu ba su gani ba, wala uznun sami'at, kunnuwa ba su ji shi ba, wala khadara ala qalbi basharin, sannan zuciyar wani dan adam ba ta yi tunanin abin da ke cikin aljanna ba. Lokacin da Allah ya ƙare wannan aljanna, sai mata umarni ya ce ta kallimi, yi magana aljanna. Buɗe bakinta sai ta ce qad aflahal mu'minun, mu'minai masu shirin zuwa a cikina sun samu babban rabo kuma sun rabbanta. To akwai riwayoyi ko banda waɗannan waɗanda ke nuna cewa yana nuna faralar karanta ayoyi 10 na wannan sura. Sai dai mafi riwayoyin duka wato suna da 'yan maganganu a wajen malaman hadis, wato ba su inganta sosai ba. To ala ayi halin da insha Allah za mu fara karantawa mu ga abubuwan da ke cikin wannan sura insha Allah ta'ala. Allah shi mana muwafaka. To bismillah al-rahman.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد أفلح المؤمنون الذين هم في صلاتهم خاشعون والذين هم عن اللغو معرضون والذين هم للزكاة فاعلون.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya fara ya ce qad aflaha al-mu'minun, haƙiƙan mu'minai sun rabbanta, wato sun samu babban rabo. Malaman tafsirin da yawa Suna tabbatarsuwa cewa wannan sura ta mu'minun tana da alaƙa ta ƙudda ƙudda sura ta gabace ta, wato suratul Nur, abin nan Hajj. A cikin ƙarshen suratul Hajj, kusan aya ƙarshe, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu ruk'u wasjudu wa'budu rabbakum, ya ce waf'alul khair la'allakum tuflihun. Wato ya ku wanda kun kai imani, ku abin nan, ku yawaita sallah, ku yawaita ruku'i da sujuda, shine ku yi sallah, sannan ku bauta ma Ubangijinku, waf'alul khair, ku aikata ayyukan alkhairi ko waɗanne iri, ba sai sallah kadai ba. In kun kai haka nan za ku samu babban rabo, wato za ku rabbanta. To kamar mu'min na ɗokin a bayyana musu wannan rabon babba, sai Allah ya biyo da wannan sura, wato ta biyo bayan wadda ta ƙare. Allah ya ce haƙiƙa mu'minai sun rabbanta. Kaga Ubangiji ya zo da adat na tahqiq, cewa qad, wato haƙiƙa. Waga wannan harfi idan ya shiga ga fi'ili mali, abin da yake nuna wa tabbatar da abin na, wato tabbata abin, takidi ne. Don haka na aka ce qad aflaha, wato haƙiƙa mu'minai sun rabbanta, kamar har rabbanta abin na an riga an raba sun samu. Wato ma'ana kenan hasala lahum, wato babban rabon da an kai musu alƙawali ya riga ya same su, in dai suna akan abin da an ka yi an ka shata musu, to wannan babban rabo zai same su. To daga cikin wannan babban rabon sai Allah subhanahu wa ta'ala ya fara bayani, ya bayyana wane ne cikin abin da ke sa babban rabo. Akwai wanda ya zama babba, akwai muhimmi, sai Allah ya fara da shi. Ya ce allazinahum fi salatihim khashi'un. Mu'minan da suka samu babban rabo su ne waɗanda yake a fi salatihim, ga sallar su, khashi'una, suna kankantar da kai. Wato wannan shine na farko. Idan kana son ka samu babban rabon da Allah ya ce la'allakum tuflihun, to ka zama mai kankantar da kai a cikin sallah, ka zama mai khushu'i a cikin sallah. Khushu malamai suna da bayanai game da shi a wajen ma'ana da yawa, ko waɗannan malamai za a ga da sun ka fassara shi, amma duka kuma ma'anar za a ga tana komawa ga natija guda, wato bisa kusan ma'ana guda. Wasu na cewa abin da alkhushu a cikin sallah, kada mutum ya shagala da kowane irin aiki sai aikin sallat. Duk abin da ba aikin sallah ba, kada ka shagala da shi. Ba maganar waiwaya, ba maganar sosa jiki, ba maganar tunani, ba maganar wani abu duka. Wato ya zan ka kakaɓe abin nan zuciyarka gaba ɗai sai abin da ya shafi sallah, karatu a cikinta, ka yi abin nan aiki, ka yi askar na sallah, duka abin da ya shahe ta. In ka yi su daidai da an kace da shi, ka yi sallah kana mai khushu. Wasu na cewa kuma abin da ya khushu shine tsoro, ka yi tsaye wato a cikin sallah kana mai tsoron girman wanda ya kallafa maka abin nan, ya wajabta ma wannan sallar. Kaga idan kana jin tsoron Allah lokacin da ake yin sallah, to abubuwa da yawa za su fita daga cikin tunaninka. Ba za ka tunanin duniya ba, ba za ka yi tunanin wani abu wanda ba sallar ba. Imamu Annawawi, Ibn Kathir a cikin tafsirinsa ya ce abin da a khushu shine as-sukun wal wiqar wa tawadu. Wato zan kana da sukun da wiqar da tawadu, duk kalmomi ne da ke suna da kusan ma'ana iri guda. Wato zan jikinka ya natsu, zuciyarka ta natsu, tunaninka ya natsu, ya zan ba abin da ka fuskanta sai sallah. Ka tuna kana gaban Allah subhanahu wa ta'ala. Wanda ya je wajen sallah yana gaban Ubangiji, kuma yana gana ne da Ubangijinsa. Allah shi adda misali maɗaukaki. Ka yi misali da a ce yanzu kana da wani buƙata a wajen wani babban mutum, shugaban ƙasa ne ko gwamna ne ko wane ne, ya ce a kere ka, ka zo a gabansa za ka yi bayani. Ina tunanin ba wani abin da za ka tunani in ba saurari abin da zai faɗa maka ba. To haka ya kamata lokacin da ake sallah ka tsaya gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kana a gabansa. Don haka wani tunani duka na duniya ya fita a cikin zuciyarka, wani abin nan batun zuci ko wani abu duka sun koru. Don haka ya tabbata a hadisi sahih wanda Imam Ahmad radiyallahu ta'ala rahimallahu ta'ala ya ruwaito, a cikin sa manzo Allah na cewa: laysa lil abdi min salatihi illa ma aqala minha.
Bawa ba shi da wani abu na lada daga sallarsa sai abin da ya san ya aikata shi da hankalinsa, wato ma'ana yana natse da tunaninsa yana nan. Don haka hadisin ya ci gaba ya ce wa annal musalla qad yusalla salat, da yawa mai sallah zai yi sallah, fala yuktabu lahu minha illa sudusuha, ba a rubuta mishi lada sallar na illa sudusinta, wato 1 bisa 6, 1 over 6 na sallah. Riwaya ta ci gaba ta ce au asharaha, ko 1 bisa 10. Kaga ashe kenan ladar sallah tana da percentage, akwai 100% sannan akwai ƙasa gare shi. To wani zai zo a cikin 100 duka ya samu maki 6, wani zai samu maki 10, wani zai samu maki 40, 50, 60, 70, 80, 90, wani 100, wani abin nan 99.9. Don haka na ashe kamata ya yi idan za ka je wajen sallah to ka tafi da niyya kana son ka samu lada a wajen Allah 100%, babu abin nan, ba lokas, ba na kasa. Kamar mai jarabawa, ba zato akwai wanda za a jarabawa a ce akwai wannan tana da 10 marks ko maki 100, ya ce ba komai ne, ko 20 na samu sun ishe ni. Akwai mai wannan tunanin? Ko 10 na samu sun ishe ni? Ba mai wannan tunanin. Ka son akalla dai cikin 100 ɗin nan ko ka yi ƙasa ƙwarai ka ci 70 ko 80, in son samu na ka son ka ci 99, in ya so ɗan gudan a yanzu ba komai. To kamata ya ga sallah ya zan kana da tunanin cewa za kana son ka samu maki 99, don bai yiwa ka samu maki 100 ɗin cif. Duk wanda an kai sai wani abu na tunanin duniya ya ɗan shahe ka. Imam Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala ya kawo wata kissa gajera a wajen khushu a wajen sallah. Ya ce duk yadda mutum ya yi ƙoƙarin ya kai gaya ga khushu, to sai ya ɗan samu wani lokaci ɗan tunani ya ja shi. Ya ba da misali, ya ce wani mutum ya zo inda wani daga cikin salaf, ya ce mishi ina da yawan mantuwa da yawa, an ba ni ajiyar kuɗi na aji, mai su zai zo ya amsa, amma na kasa sani inda ni aje su. Kuma idan ya zo ni ce mishi ban san da na aje ba, zai kamar na yaudare shi. Ina son kai mini addu'a ko ka ban wani abu zan karanta in gane inda na aje kuɗi. Ya ce bai da wuya, je ka yi arwalla. Ya je arwalla, lokacin sallah sun ka shiga masallaci, ya ce to ina son ka yi raka'a biyu yanzu na nafila, kada ka yi tunanin komi a cikin su, ka yi niyyar cewa ka kakkaɓe zuciyarka daga duk abin da a cikin duniya. Ya ce to, ya kakkaɓe zuciyarsa ya fara abin na ya sallah, ya yi raka'a ɗaya lafiya lau, ya yi raka'a biyu, ya zo na ta to yanda na aje kuɗin. Sai to shikenan, tashi ka je ka ɗauka. Kaga duk wanda an kai ɗan wannan abu sai ya saci mutum. To amma dai ka yi ƙoƙarin kai gaya cewa in za ka yi sallah ki zan kana son ka samu cikakken maki gare ta. Gashi wannan hadisi da muka karanta yanzu ƙararre ya nuna cewa wasu za su yi sallah amma ba su samun maki 6, wani sa maki 10. Don haka ka yi duk abin da zai sanya ka tunani to ka kautar da shi. Huzaifa sahabin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wa radiyallahu ta'ala an, a cikin wasiyoyinsa yana wasiya ga mutane, yana cewa iyyakum wa khushu'un nifaq, ina muku kayyama, ina muku shedi daga khushu'in munafukai, kada ya zan khushu'in ku ya zama khushu'in munafukai. Aka tambaye shi cewa menene khushu'in munafukai? Yace kaga jikin mutum yana sallah, in mutum na sallah za ka ga jikinsa yana sallah, zai yi ruku'i lafiya lau, zai yi sujuda lafiya lau, ya ɗaukako jalsatul istiraha duk yayi, azkar duk yana yi da sauransu duka. Amma Huzaifa ya ce wal qalbu laysa bi khashi'in, zuciyarsa babu khushu'i a cikinsa. Kila yayi don a gani ko yayi don yana cikin mutane ne, idan shi ne ba zai yi sallah haka nan mai kyawu ba. Ashe kaga khushu abu ne mai haɗari ƙwarai, saboda shi ne ma'aunin da Allah zai sa sallar ka ta zanta hana ka daga alfasha. Inna salata tanha anil fahsha wal munkar. To sai idan akwai khushu, idan ba khushu'i ba za ta hana maka kowane irin aiki ba na abin nan na sabo. Malamai da yawa sun yi bayani game da asbab, wato sababban da ke sa a samu khushu'i a cikin sallah. Idan wasu wasi yana satuwarka a cikin sallah akai akai, Ba ka samun khushu'i sosai a cikin sallah. Akwai abubuwan da ya kamata ka tsare a lokacin da ake yin sallah. Malamai suka ce cikinsu akwai al-isti'aza billahi minash shaitanir rajim. A lokacin da kai abin nan kabbara, za ka yi du'a'ul istiftah. Kafin ka fara karatu ka yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, Bismillahir rahmanir rahim, amma sirran, sannan ka fara karatun sallah. Wannan magani ne na farko wanda zai sa ka samu khushu'i a cikin sallah. Shaidan zai yi nisa da gare ka. Sannan akwai tadabburul qur'ani fi salat. Ya zasa da ake yin karatu ko liman ke yin karatu, abin da ke karantawa na ayoyi kana tadabburin su, ba kawai kana tunanin ya maza ya ƙare wannan jiran ka ba. Kamar sallar yan kasuwa, za a ga mutum yana sallah amma ya ce mai abin nan mai sayan ka ɗan dakanta, yawwa, to ba irin wannan ba, saboda ba tadabbur. Idan abin da ake karantawa na alkur'ani kana tadabburin ayoyin, kana sauraren su, kana jin suna kama jikinka, to za ka samu khushu'i a cikin sallah, kuma shaidan zai nisanta da gare ka insha Allah ta'ala. Sannan kuma akwai anwa'u zikir, zikirorin da manzon Allah ya yi a cikin sallah, shi zan kana ƙoƙarin tabbaka su, tun daga du'a'ul istifta a wajen ruku'i kai abin da yake karantawa a cikin sujuda, duk abin da ka san manzon Allah na yi, to kai ƙoƙarin tabbakawa, za ka samu sallah mai khushu insha Allah ta'ala. Sannan lokacin da ka yi tsaye a gaban sadda ke sallah, ka kudurta cewa kana gaban Allah subhanahu wa ta'ala, kuma Allah yana ganin ka. Shine ma'anar ihsan kenan. Anta abudullaha ka annaka tara, fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. To ka san Allah yana ganin ka. Idan kuma yana ganin ka, ya kamata kenan ka zan dukkan ayyukanka sun zan bisa ga da an ka Umar abin da aka tsara. Sannan akwai mai sallah ya yi ƙoƙari ganinsa na idanu, wato ya dibi inda yake yin sujuda, kada ya zauna waige-waige, wai ga nan ko ya wai ga nan, kada ya wannan. Wannan babban magani ne wanda ke sa khushu. Idan kana cikin sallah, to idanunka su dibi inda kake yin sujuda, wannan yana sanya khushu insha Allah ta'ala. Sannan kada mutum ya shiga a cikin sallah alhali akwai sauran abin da ya bari wanda zai shagaltar da shi, ya bari sai ya ƙare ta kwan sannan ya je shi sallah. Kamar wanda ke jin yunwa, idan an kawo abinci bai da kyau ka ce a bari in yi sallah sannan in zo in ci, alhali kana jin yunwa. A bari sai ka ci, ko da za ka rasa raka'a guda ko raka'a biyu ko raka'a uku ba laifi. Umar Abdullahi Ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu arda, ana kawo masa abinci an ta da sallah, amma bari sai ya ci abincin nan, zai rasa wani sashe na sallah sannan ya je shi ya yi sallah sannan ya biya. Don haka nan kada ka yi sallah a lokacin da ka shagala da abin da suke shagaltar da kai, da wannan abin sannan ka je ka yi sallah. Sai idan abin ya zan kila bai karewa, kamar ciniki ne a kasuwa, kaga wannan bai karewa, to shi sai ka rufe kantin ka je ka yi sallah ka dawo. Amma dan abinci, to bari ka ci abinci. Kana son ka shiga yauci, bari ka shiga sannan ka hito ka je ka yi sallah. To wannan yana sa a ƙarfafar da khushu'i a cikin zuciyar mutum insha Allah ta'ala. Kamar hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu arda, wanda ke nuna mana cewa duk wani aiki a cikin sallah in ba na sallah ba ne, to yana sababar da rashin khushu. Inda manzo Allah, Abu Huraira ke cewa naha Rasulullah, manzo Allah ya yi hani an yi sallar rajula mukhtasaran, mutum ya yi sallah yana riƙe da abin nan kuibinsa, domin wannan ya nuna kamar akwai rashin khushu. So duk abin zai saka rashin khushu'i ga tuwahi ne. Don haka nan kada ka yi sallar tuwahi masu zane, masu ɗauke hankalinka ko hankalin wani. Hatta da masallaci ma a ƙawata shi da abubuwan da ke ɗauke hankalin mutane, aga an hana. Daga baya wannan duk abin ya zo a kawai masallaci da abin nan asma'ullah husna ko da wasu ayoyi ko da wasu addu'o'i, duka wannan ba sunna bace, sunna ta hana wannan, domin yana shagaltar da wani ya karanta. Hatta da kafir mai zane kamata ya kada a sa a masallaci, a bar shi blank ne, in fari ne fari ne, in wani kala ne kala ne. Kai ma tuwa in kaso zan ba su da zane, ba su da rubutun da wani zai karanta. Da yawa za a ga wani zai sallah a bayan sa an rubuta sunan wani mutum ko wani dan ƙwallo wanda ke bayan ka sai ka ce ya karanta kenan.
To ya kamata, yana da kyawu duk abin da zai ɗauke hankalinmu daga khushu a cikin sallah mu yi ƙoƙari mu nisance shi, kuma Allah taimake mu ya ba mu ikon gyarawa. To wannan shine ɓangare na farko wanda wannan aya ta faɗa. Daga cikin muminai wanda za su samu babban rabo akwai masu yin sallah amma masu khushu. Nan gaba kaɗan za mu yi maganar sallah insha Allah ta'ala. To sai na uku, na biyu kenan ko? Allah ya ce wallazina hum fi mun wannan fi salatihim khashi'un. Wallazina hum anil lagwi mu'ridun, kuma waɗanda za a samu babban rabo daga cikin muminai, daga cikin su akwai waɗanda suke mu'riduna, masu kauda kansu ne anil lagwi daga wasa, wargi. Allagaw kalma ce mai faɗi wadda malamai sun yi ta ƙoƙarin bayani game da ta menene lagaw. Wasu na cewa kullu batilin, duk abin da yake ɓanna ɓata ne, duk abin da ba abin nan ba addini ba to lagaw ne, sawa'an ko da kuwa akwai amfani a cikinsa. Kamar makiɗin da ke kiɗi ya samu amfani, kiɗin nan lagaw ne. Wanda ke ba da labari ya samu kuɗi, kuɗin abin nan lagaw ne. Mai yin drama a cikin talabijin don ya samu kuɗi, yana ganin wai na wayar da kan mutane, kana dai ɓadda mutane, shi ma wannan lagaw ne. Wasu malamai na cewa alkalamu alladhi la fa'idata fihi, duk magana wadda ke babu fa'ida a cikinta to lagaw ne. Wato ba a samu wata fa'ida da za ta amfani mutum ga al'amarin addininsa ko na duniyarsa, to lagaw ne. To wani lokaci akan samu lagaw ɗin akwai ɗan amfani a cikinsa kuma. To duk da ɗan amfanin nan bai hana shi daga zama lahau. Da haka wasu malamai ke cewa a wajen bayanin lagaw, kullu amalin la tunalu alaihi thawaban min Allah fa huwa lagaw. Dukkan aikin da ba a rubuta ma lada in ka yi shi, to shine lagaw. Wannan an baka yanzu aiki, sai ka diba ka gani duk abin da za ka furta ko za ka aikata za a rubuta min lada? Eh, to ba lagaw ba ne, aikata. Zan samu lada? A'a, lagaw ne, ka bar shi. To wannan shine lagaw. To mu'minai waɗanda adda babban rabo, Allah ce suna kau da kansu daga lagaw, wato duk abin da babu fa'ida a cikinsa za su bar shi. Kamar yadda Hausawa ke cewa duk abin da babu fa'ida babu ma'ida, to ka bar shi yahi. Ka san fa'ida, ka samu lada. Ma'ida ha, ka samu wani abu na duniya. Yawwa, to yawwa, to kaga aikin da za ka yi babu lada, Allah bai rubuta ma lada, sannan baka samu wani amfani a cikin me amfaninsa? Babu, ba lada ba la'ada. To mu'minai suna kawo da kansu daga duk aikin da yake babu lada babu la'ada. Kuma wannan lagau, Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake yan aljanna daga gare shi. A cikin aljanna ba lagau, wato ma'ana babu yasassan magana, babu yasassan aiki a cikin aljanna. Kamar da Allah ke faɗa a wata aya, la yasma'una fiha lagawan wala ta'thima. A cikin aljanna yan aljanna ba su jin yasassan magana, sannan ba su jin wani abu na zunubi, illa qilan salaman salama. Kawai ba jin komi sai aminci aminci kawai. Kaga aminci ba lagau ba ne. To muminai masu kau da kansu daga lagau, to suna cikin waɗanda adda babban rabo. Allah sanya mu a cikin su. Sannan wallazina hum lizzakati fa'ilun, kuma waɗanda suke, wannan shine na uku kenan ko? Wallazina kuma waɗannan hum su lizzakati fa'ilun, wato suna bayarsuwa daga zakka, ai da'imuna, suna dawuma bisa gaba da zakka. Zakka a nan wato az-zakatu ismu masdarin ne, asali ne kamar a ce zakiyun, wanda ya tsarkake abin nan kansa. Mutum idan ya tsarkake kansa daga duk abin da yake na zargi, sai a ce mai zakiyun ne. Kamar da Allah ya ce ma rayuwa, qad ablaha man zakkaha. Hakika wanda ya tsarkake zuciyarsa ta tsarkaka, to aflaha, ya rabbanta kuma ya samu babban rabo. To sai aka ɗauko wannan suna aka yi amfani da shi daga zakka, aka ce azzakatu, da niyyar ma'ana guda biyu. Na farko, ta tsarkake wanda ke basuwa, sannan na biyu, ta tsarkake wannan dukiyar da aka ɗiba daga cikinta. Shine ma'anar zakka, kamar da a wata aya Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, khuz min amwalihim sadaqatan tudahhiruhum biha wa tuzakkihim. Ka gani, ka riƙi wani abin nan sadaka daga cikin dukiyarsu, wato su ba da zakka wadda yake wato za ka Tsarkake su gare ta kuma su samu tsarki idan suka hissuwa. To daga nan aka samu azzakat. To su waɗannan masu hidda zakka, wadda an wajibi su bayas ko wadda ba wajibi ba su ba ta ɗau'i, duk suna shiga a cikin wannan, suna cikin bayi bayan Allah muminai waɗanda suke sun samu babban rabo. Sai na huɗu, wallazina hum li furujihim hafizun. Haka nan kuma waɗanda suke ga
والذين هم لفروجهم حافظون إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
To Allah ci gaba da bayanin muminan da sun ka samu babban rabo. Mun faɗi mutum uku, to ga na huɗu. Wallazina kuma waɗannan hum su li furujihim hafizun, waɗanda suke masu tsarewa ne ga farjojinsu. Wato alhibs ma'anarsa al-imsak, kamewa. In ka kame daga abu, ka tsare daga gare shi. Sannan na aka ce li furujihim, ay alfarj suna ne wanda ke ɗaukar na namiji ko na mace duka. Ana cewa farjin namiji ko farjin mace, bai kaɗaita ga mace ko ga duka, ko kuma bai da matan armi amma ku yangi gare shi, za ka samu hukuncin abin nan biyu irin wannan. To sai kuma Ubangiji yana cikin hikimarsa sai ya zo da harfi na ma, ya ce an ma malakata aymanuhum, wanda yake galibi li ghairil uqala ake amfani da shi. Don me aka yi amfani da shi nan ga mata, aka ce an ma malakata aymanuhum? Wasu malaman tafsir na cewa saboda abubuwa guda biyu. Na farko, mata suna da naƙisatu aƙalin ne, hankalinsu ragagge ne, wato ba su da kammalallen hankali. Don haka sai an kai musu ibara irin ibara ta dabbobi, in wannan in saha, in wannan ya inganta. Sannan kuma suka ce saboda na biyu, yana halatta a sayar da su. Kaga idan a shari'ance akwai koyangi na shari'a, ba laihi ka sau kuma ba laihi ka sayas. Don haka sai an kai musu ibara da ma ta gairar uqala. Wallahu ta'ala a'lam. Allah ya ce fa innahum, su waɗannan mutane da sun ka tsare farjojinsu sai ga matattakinsu da kuyanginsu, in sun ka tsaya nan, to fa innahum ghairu malumin, su ba waɗanda ake zargi ba ne, wato ba a zargin mutum. Don haka wanda adda shawa, yana da shawa ya tara mata kuma yana da halin tara su, to don ya tara ba a zarginsa, don Qur'ani ya ce nan fa innahum ghairu malumin. Wani yakan yayu yana da mata huɗu, amma duk matan nan ba su isa su, daga sai ya karo da sadaka biyar, tara kenan. In ba su isa, ya karo su huɗu. To nan gairu malumin, in dai halal ne nashi, ba a zargin sa. Wani kuma iyakarsa guda, wani biyu, gwargwadon ƙarfin shawarka, gwargwadon ka tsaya nan. Amma idan ya san baka iya biyan buƙatar su, to kada ka yi su. Shine Allah ce wa in khiftum alla ta'dilu fa wahidatan. Nan adalci yakan haɗi tsakanin mata kuma tsakanin kai ma da matarka. To fa innahum ghayru malumin. Allah ce fa man ibtagha wara'a zalik, amma duk wanda ya ƙetare bayan wannan wara'a, a nan ma'ana ghairu gare ta, ay ghairul azwaj, ya ƙetare matan, ya ƙetare kuyangi. Kalmar wara a cikin Qur'ani ta zo da huskoki da yawa. Wani lokaci za ta zo da ma'ana amam, gaba, wani lokaci ta zo da magana baya, wani lokaci ta zo duk magana gaba ɗaya, kamar da Allah ke cewa min wara'ihim, abin nan ba shi ba, wallahu min wara'ihim muhit. Kaga gewayewa ne gaba ɗaya, da gaban da baya da ko ina. A wani lokaci za ta zo da maganar amam, gaba kawai take amfani da shi, kamar wa min wara'ihi jahannam, ay min amamihi jahannam, a gabansa akwai jahannama idan ya mutu. Da dai ibarori da yawa, idan ka karanta Qur'ani za ka gansu. To nan amma tana nufin ma'anar ghairul azwaj, wanda ya ƙetare matansa ko kuyanginsa, shi an ma'anar ba mun tagawara a zalika fa ulaika, waɗannan humul adun, su ne wanda sun kauce iyaka, ai alkamiluna fil udwan, sun kai iyaka ga wuce bin nan. Wanda ya ƙetare matarsa ta arme, ya ƙetare kuyanginsa, ya je ga wasu mata, to ya wuce iyaka. Nan Kada wanda bai da arme ko tuzuru shi tunani ya ce, a to ai cewa an kai wanda ƙetare mata ko kuyangi, to ai ni ban da mata ban da kuyanga, haka ba komai. A kai ma kana ciki. In kana son kakka shiga ciki, ka yi arme. Don haka da tuzuru da samurayi da gwabro da mai arme da wanda ya saki da wanda bai bi, duk hukuncin su guda a nan. Wanda ya wuce matansa na arme, ya wuce kuyanginsa, ya sadu da wadda ba matarsa ba kuyangansa ba, to yana cikin adu, wanda sun kauce iyaka. Kuma wannan aya tana cikin ayar da malamai ke hujja da ita ga haramcin nikahul mutamatti, armin mutamatti irin na yan Shi'a. Domin Allah cewa yanan faman ibtagha wara'a zalik illa ma malakat abin nan allazina hum li furujihim, ya ce hafizun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum. Daga mace ta arme sai ku yanga. Matan mutu'a ba mata arme bace, ba ku yanga bace, ko tana cikin su? Tamfurare ce kawai, karuwa ce. Domin idan ka ce ba karuwa bace, to bayyana min menene karuwanci. Menene karuwanci kenan? Idan dai za ka ɗauki abin nan sumkin burodi ko abin nan kwalin omo ko kwalin shuga ka ba mace, ka ce in mu zo mu yi mutu'a, ka yi minti guda ko minti 2 tafiyarta, to karo ya hake mata, ba duk guda ba ne? Duk guda ne, ba bambanci. Don haka wannan aya hujja ce cewa armin mutu'a wuce iyaka ne daga abin da Allah ya shata. Faman ibtagha wara zalika fa ulaika humul adun. Kuma wannan ita ma ayar hujja ce ga samari waɗanda ba su da armi masu hidda abin nan mani ta hannunsu ko ta wani ko ta wata hanya. Duka wannan yana cikin wuce iyaka. In kana da shawa, ka yi arme. In baka da shawa, kama azumi. Shikenan, kullum ka kama azumi. In ka kama azumi zai zama zaddaka gare ka. Fa innahu lahu wija'un, daddaka ne ga samrayi. To ina ne?
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون. والذين هم على صلواتهم يحافظون. أولئك هم الوارثون. الذين يرثون الفردوس هم فيها خالدون.
To ga sifar su ta biyar. Allah ce wallazina hum, kuma su ne waɗannan li'amanatihim, ga amanoninsu. An karanta da biljam, akwai ƙira'a da ke karantawa da ifrad, bil ifrad. To nan li'amanatihim, da amanoninsu da sun kayo. Wannan aya ta hamilul umum, tana haɗa dukkan kowace irin abin nan amana. Amana tsakaninka da Allah, amana tsakaninka da bayi yan uwanka, abin nan bayan Allah yan uwanka. Akwai amanar da muka riƙa ga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda a cikin ayoyi da yawa waɗannan sun bayyana, kamar inda Allah ke cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal fa abayna an yahmilnaha wa ashfaqna ko wa hamalaha al insan. Ci gaba, innahu kana zaluman jahula. Yawwa, wato hakikan mun gitta amana bisa ga sama da ƙasa da duwatsu. Ka dibi girman sama da ƙarfinta, ka dibi girman ƙasa da ƙarfinta, ka dibi ƙarfin duwatsu. Allah gitta musu amana ce ga ta, za ku ɗauka? Za ku ɗauka? Mu suka ce ba a bayyana, sai suka ƙi. Ka ce ya Ubangiji, wannan ta muna yawa. Wa ashfaqana, kuma sun ka ji tsoro, sun ka ji tsoro ɗaukar ta. Amma wa ya ɗauka? Fa hamala hal insan, sai mutum ce ai a zo ina zan ɗauka ne. Allah ce innahu kana zaluman jahula. Ka dibi girman sama, amanar Allah, suka ce ba su ɗauka. To amanar nan ta Ubangiji mece ce ita? Ita ce tauhidi, al'imanu billah, kaɗaitawar Allah, sannan da biyar dokokin su ɗan da ya shata. Wannan su ne aka fara azama sama da ƙasa, ya yi musu nauyi kuma suka ji tsoron ɗauka.
Amma mutum ya ce aza mishi, jinsin mutum ya ce azazin ɗauka. Mun tsare wannan amana? Ba mu tsare ba. To sannan amana tsakaninmu da 'yan uwanmu ɗaiɗaikun mu wa mu wa mu, mun tsare wannan amanar? Ka yi amana tsakaninka da abokinka, ko amana tsakaninka da mai gidanka, ko tsakaninka da iyalinka, ko tsakaninka da abokin karatu, ko tsakaninka da wa. To in kai ɗauki wannan amana, wajibi ne ka tsare wannan amanar, kuma wajibi ne ka rufe ta, ka rufe sirrinta, kada ka faɗe ta. To haka Allah ke cewa inna Allah ya amurukum an tu'addul amanati ila ahliha. Allah yana horon ku ku ba da amanonin da kun ka ɗauka ga masu ita, kada ku yi wasa da ita. Hadisai masu yawa na Annabi sallallahu alaihi wa sallam sun bayyana mana cewa daga cikin alamomin alƙiyama, idan alƙiyama ta yi kusa, akwai wasa da amana. Kamar yake cikin hadisin Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu, yana cewa idza duyyat al-amanatu fantaziru sa'a. Idan aka walakantar da amana, aka tozartar da amana, to ku jere sa'a. Sa'an ne sa'a alƙiyama tana kusa. Sai suka tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, menene tozartar da amana? Sai manzo Allah ba su amsa, ya ce iza usnida al'amru ila ghairi ahlihi. Idan aka jingina wani al'amari ba ga wanda ya cincimce shi ba, ba ga wanda ya cincimce shi ba, fantaziru sa'ata, ku jirayi alkiyama tana nan kusa. Don haka wannan hadisi yana gwada mana abubuwa guda biyu. Na farko, tsare amana wajibi ne mu tsare ta, sannan mu sanya ta ga hannun waɗanda za su tsare ta. Na biyu, to shine na ɗaya. Na biyu, mu jingina amanan mu ga hannu waɗanda za su tsare ta. Kada ka ba da amanar ka ga wanda ka san ba zai tsare ta ba. Don haka kamar yanayin da muke a ciki yanzu, da ke yanayi ne da al'umma ke zaɓen shugabanni da kansu, ba dattijai masu hankali malamai za su taruwa su zaɓe su ba. A an ba abin buɗe, kowa ya jefa ƙuri'a ya zaɓa. To wanda an musulmi na ƙwarai na kirki, ka tuna fa ƙuri'an nan in ka jefa ta amana ce taka, ka jefa ga wani don ya tsare maka mutuncinka. To idan ka yarda wani ya baka ₦1000 ko 2000, ko sai ka haihu sai ma rago, ko za ka arme ya ma lehe, ka ɗauki ƙuri'a ka jefa mishi, wannan ka tsare amanar, ka tsare taka, ka tsare ta al'umma. To sannan kai wanda an ka zaɓa, an ka ba kuɗin al'umma, ciki hake ci, ciki hake sha, ka yi kyauta a ciki, ka yi almubazzaranci a ciki, ga abin da ya kai abin da bai abin nan bai, wannan ka tsare amana? Tsare amana. Da kamata ya yi da masu mulki da talakawa da malamai da 'yan kasuwa da kowa ya tunanin wannan amana, kuma ya ƙoƙarin tsare ta ga kansa, ya tsare ta ga al'umma. Idan muka yi wannan, za a ga al'umma ta samu sauƙi daga cikin wahalolin da muke. Kaga akwai hadisi wanda manzo Allah faɗi alamun mukan munafukai guda uku, cikinsu akwai amana ku. Idan ya yi labari, a cikin labarin sai ya ƙarya, da duk ya zauna a wajen hira sai ya sheta ƙarya. To wannan alamun munafuci ne. Akwai wa iza tumina khana, idan aka bashi amana sai ya yaudara, khana sai ya ci. To mu dibi yanayin da muke a ciki yanzu, wanda ke wannan ma yaudara ta zan ƙawa. Yau ake ba mutum muƙami inda zai yi sata, za a ga mutane tururuwa ake zuwa wurin mai zanko, ai wani ya samu wurin ƙwarai, ai ana yi da shi, ya samu menene, ya samu harka. Harka da za ta kai ka wuta, ai ba harka ba ce. Harka cin haram harka ce. Yau idan aka ɗauke daga ma'aikata a kai shi wani wuri, sai ce ba a yi da wani. An ɗauke shi da inda ake samun kuɗi, an kai shi wurin kashin wuta. To ai ta ma lada. To abubuwa na ga sunan, saboda amana ta koma ba wanda ya damu da ita, da shugabanni da talakawa. Yau mai noma idan ka bashi, kana da gona kana ƙauye, kace wani ya kula ma da ita, to shikenan kai ka zan bankinsa. Akwai wani dan uwana da ke noma, Wanda ke mishi noma kullum sai ya zo ya ce an yi ban ruwan naira 2,000, 3,000, 4,000, kaza. Sai na ce mishi, wani baka jin tsoron Allah? Kana kama amsa kuɗi ga mutum ko shi alhalin gaba kai abin wace? A to ai mutanen birni ba a tausan su. Wanda ke zuwa kurum gaban injin shi tsaye kuɗi su hito. Wai na ganin yawwa, wai ga abin nan ATM, yawwa, wai duk wanda a birni da ya zo bakin injin ya tsaye kuɗi hitowa za su yi, wato gaban zani bai san sai kasa za ka ɗiba ba. To waɗannan abubuwa wato yana da kyawu mu yi cajin imanin mu game da amana. A wannan lokaci amanar mu ta heƙe gaskiya, gaskiya amanar mu ta heƙe. Allah ba mu ikon gyarawa. Allah ya ce waɗanda suke ga amanoninsu suna tsarewa, wa ahadihim kuma ga alƙawallansu idan suka yi suna cikawa, su mara'un suna kiyayewa. Alƙawali tsakaninka da Allah ko tsakaninka da mutum idan ka yi, to kai ƙoƙari ka cika. Ka zo kawa mutane ƙarya, in an zaɓe ni zan gyara wannan hanya, zan yi kaza, to ka tabbatar da ka gyara. In ka san baka iya, to ka faɗi. To ban yi alƙawalin zan yi komi ba don ba ni iyawa, amma dai abin da a ƙarhi na zan yi, shikenan. In an zaɓe ka ka huta, in ba zaɓen ma ka huta, shikenan. Daga an cire ma ƙaya, amma an cire ma ƙaya mana. Faɗin gaskiya yahi, domin idan ka faɗi gaskiya mutum ko ya zaɓe ka ya san bai zaɓe ka don ka yi mai abin da baka iyawa ba, shikenan ka huta. To wannan shine daga cikin mu'minai da sun abin nan masu babban rabo, suna tsarewa ga amanoninsu kuma ga alƙawullansu. Sannan wallazina hum ala salawatihim yuhafizun, kuma waɗanda suke ga sallolinsu suna tsarewa. Wato tsare sallah an ka ce a nan, ba a ce suna yin sallah ba. Alhifz an ka ce, ay hafizuna ala salawat. Kamar da wata aya Allah ce hafizu ala salawat wa salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Duk inda Allah ya magana zai ce ku tsare sallah, ku tsare sallah, ba a ce ka yi sallah ba. Domin tsare sallah ya kumshi abubuwa da yawa ciki, tun daga tabbata tsarki ka yadda an ka ce, sannan da abin da ya shahi sallah duka ya zan ka san shi ilmance kuma kana aikata shi a cikin sallah, to ka zan mai tsare sallah. Mahiyar malaman tafsir suna fassara wannan aya cewa nan da Allah ya ce yuhafizun ai ala awqatiha ko ala waqtiha, ma tsare sallah bisa ga lokacinta. Wato idan aka ce farkon lokacin sallah az-zuhr, to ya zan kayata a wannan lokacin, babu dalilin da zai sa ka yi zaman ka ba ka yi sallah ba a farkon lokaci. Allah ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah akan mumini ta zamo wani littahi ko wani wajibi wanda an kawa lokaci. In lokacin nan ya wuce shikenan baka ya ranka ta. Wannan ita an mashabar aksarin salafus salih, da yawa daga cikin salaf suna ganin idan ka yi zaman ka yin sallah ba kai ba har lokacin ta ya wuce, ba magana ranko gare ka, sai dai ka yi istighfar, amma ba magana ranko don da gangan ka bari ta wuce. Amma wanda ya bari da uzuri, kamar ya kwana ko ya suma ko sannan ya balaga ko mace jinin haila ta ɗauke a wannan lokaci, to wannan za ka yi sallar, kuma za ka yi ta ada'in ta, za ka yi lokacinta ne. Ba ka cewa Allahumma inni nawaitu qala'u, babu wannan, ada'a za kawai. Don haka nan yuhafizuna mu'minai masu tsarewar sallah sadda an ka ce a yi ta. An yi riwaya daga Abdullahi ibn Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, an tambaye shi cewa a cikin Qur'ani Allah yana ambaton sallah wurare da yawa. Wani wuri ya ce allazina hum ala salatihim yuhafizun, wani wuri ya ce wallazina hum ala salatihim yuhafizun, wani wuri ya ce da'imun. Me ake nufi da wannan? Sai Abdullahi ibn Mas'udin radiyallahu ta'ala anhu ya ce wato shine yana nufin alama waƙitaha, masu yanta a kan lokacinta, kada ka bari lokacin sallah ya wuce. Sai suka ce to almajiransa, mu abinda muka ɗauka cewa yuhafizun masu yin ta ba su bari, su yi yau ba su yi gobe, wato suna yin abin nan tariku salatu ko? Sai ya ce a'a, ai tarku ha kufrun, barin ta kahirci ne. Naka shi wanda ya bar sallah da gangan Babu wani uzuri. Masaba Abdullahi ibn Mas'ud da sauran sahabbai da wasu kusan mutum 13, to wannan kafirci ne. Shi ma kenan zai istighfar ya koma cikin musulunci kuma dora. Ashe barin sallah da gangan to hadari ne mai girma. Sai masabar wasu malamai da yawa suna ganin wato bai kai kahirci ba, amma dai yayi haram kuma zunubi wanda ke mai girma. Waɗannan masabobi duka guda biyu akwai bayanin malamai da yawa akan su, kuma da littattafan da an rubuta akan haka nan, kamar littafin Ibn Qayyim Hukumu Tarikus Salat, littafi na mai kyau Qayyim jiddan wanda ya kamata ku karanta ku gani, da littafin Hukumu Tarikus Salat na Albani, akwai na Ibn Baz, akwai littattafai da yawa da ya magana game da Hukumu Tarikus Salat wanda ya barta amdan babu duk wani dalili. To Allah ya taimake mu ya sa kada mu bar sallah da gangan. To mu ci gaba. Allah rahma. Ulaika, Allah ya ce waɗannan da mun ka ambato humul warisuna, su ne masu gado. Wato waɗannan da mun ka ambato duka jinsin mutum nawa ne muka ambata? Shidda. Muminai masu ɗan sifofi guda shidda, to humul warisuna su ne masu gado. To masu gadon ne, wasu malamai na cewa masu gadon wannan suna da an ka ambace su da shi muminai, wato ba mai wani suna na muminai in ba waɗannan ba. Amma siyaƙin aya zai nuna mana abin da za su gada, shine gashi nan tahi. Allah ya ce allazina yarsuna al-firdausa, su ne waɗanda za su gadi firdaus, wato aljanna maɗaukakiya. Firdaus wani ɓangare ne cikin aljanna, kamar a cikin gari a samu wani ɓangare wanda kowane kyawu da tsarin gidaje da tsafta da itatuwa da ruwa da duk abin da ake buƙata, to sai a sanya masa suna. To a cikin aljanna akwai irin wannan wurin. Yanzu nan a duniya wani ɓangare ya ko wani ɓangare kyau? Mu ɗauka nan Sokoto, a cikin garin Sokoto ne ya ko wani ɓangare kyau? Gida da ko yawwa yawwa, na yarda, yawwa, gida da ta ko wani ɓangare kyau, yawwa. To ita ce firdausin Sokoto, yawwa. To Allah sanya mu firdaus gaba ɗaya. To Allah ce za su gadi firdaus. Ya waɗannan za su gadi firdausi? Hadisai da yawa sun bayyana mana. Akwai riwaya wadda Abu Hurairah radiyallahu ta'ala anhu ke cewa yarisuna masakinahum wa masakin ikhwanuhum, za su gaji gidajensu da gidajen ƴan uwansu. Allazina u'iddat lahum law ata'ullah, wadda ke ai musu tattali da sun yi da'a. Wato kowane mutum da Allah ya halitta za a gina masa gida guda biyu, gida guda aljanna, gida guda wuta. Don haka idan 'yan aljanna suka shiga aljanna, 'yan wuta suka shiga wuta, har za a samu vacancies na gidaje a cikin aljanna, ko ba haka ba? Babu masu su. Sai Abubakar ga gidan Jacob doki, Malam Bello wannan gidan Fafaroma ne, gama da gidan yawa yawa. To haka za a yi, shine yare sunan firdaus. Za su gaji gidajen waɗanda suka shiga wuta da gare su. Wannan shine gadon da za su yi. Allah ya ce hum fiha khalidun, kuma su masu dawwama ne a ciki. Gadon aljanna ba a wannan aya da ya zo ba, ayoyi da yawa Ubangiji ya magana cewa zai gadar da mu'minai aljanna. Kamar a suratul Maryam Allah ya faɗi wannan ko, tilkal jannatu allati nurithu min ibadina man kana taqiya. Waɗancan gidaje da kuke gani ga su can, kamar an nuna masu kana gani, wato gidajen aljanna ce waɗanda ke muna gadar da su daga bayanmu waɗanda sun ka zama tsoron Allah. A wani wuri Allah ya ce tilkumul jannatu ko uristumuha bima kuntum ta'malun. Waɗancan gidaje na aljanna mun gadashe su wato gare ku saboda abin da kun kai na aikin ƙwarai. Imamu Muslim ya yi riwaya daga Abu Huraira radiyallahu ta'ala anhu wa arda, ko kuma Abi Musa al-Ash'ari, ya ce ya ji yawmal qiyamati nasu min al-muslimin.
Ranar alkiyama za a zo da wasu mutane daga cikin musulmi. Zunubihim amsalul jibal, zunubansu sun yi girma kamar duwatsu, suna ɗauke da su. Fa yughfara lahula, sai Allah ya yahe musu wannan zunuban, wato ya abin nan ya ce ya yahe musu ita. Wa yad'uha alal yahud wan nasara, sai a kwashi zunuban aza bisa ga Yahuda da nasara. Wannan sai ya zan da ladarsa ta yi ƙasa, zunuban sun haye lada, yanzu an kwashe zunuban azama wasu, shi kuma sai ya zan ladarsa ta ishe shiga aljanna. To sai a ce mai shiga aljanna gama da gidan wannan ka wuce ka tafi. Wannan haka Allah yake yi a cikin rahamarsa da falalarsa. Allah ya ce hum fiha khalidun, su muminai masu dawwama ne a cikin aljanna idan sun shige ta. To ladifa guda da ya kamata mu sani a nan, duk waɗannan abubuwa da Allah ya tsaro har zuwa nan, sannan ya ce muminan nan suna da aljannar firdaus. To mu sani ba mu kyautar aljannan nan da aikin da muka yi, ba aikinmu ya cancanci mu samu ba ne, a'a farala ce da karimci daga Allah subhanahu wa ta'ala. Akwai hadisi sahi daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa la yadkhulu ahadun minkum aljannata bi amalihi, haka yake ko? Wato ba wani ɗayan ku da zai shiga aljanna da aikinsa. Sai sahabbai suka ce ya rasulullah, wala anta ya rasulullah, haka ya manzon Allah? Kala, sai manzon Allah ya ce hanni illa an yatagammadani Allahu bi rahmatihi, sai idan Allah ya lulluɓe ni da rahamarsa. Don haka duk aikin da muka yi na Ubangiji mun cancanci aljanna da wannan aikin, amma kuma bisa ga karimci da falala ta Allah, domin muna da zunuban da zai kama mu da su, muna da laifukan da zai kama mu da su, ya zan zunuban na sun ce wannan ladat, amma cikin abin na falalar Allah sai ya rufe zunubanmu sai mu shiga aljanna. Kaga akwai hadisi tabbatacce a cikin Bukhari cewa Allah subhanahu wata'ala na alƙiyama zai kusantar da wasu mutane a wurin hisabi, kusanci wanda ya dace da shi. Sai a buɗe littafin aikinka a gwada ma Allah ce ka gani ji laihinka ranar kaza, 5 ga watan Ramadan kayi kaza kayi kaza, don na zunubi ana ƙididdige masu. Sai ka ce Allah na gani amma ina tuba. Ya ce eh, ai na ka san a duniya ka yi su na rufe ka ba wanda ya sani, har ka zo a nan. Ya ce to ko nan na rufe masu ba wanda zai sani, wuce aljanna. Kaga wannan falala ce da rahama, ba gudanmu wanda bai da zunubin da za a kama shi da shi, babu. To Allah yana rufe zunubai a nan duniya kuma yana rufewa a lahira. Allah shi rufe zunubanmu duniya da lahira, ya yafe muna kuma ya gafarta muna, ya ba mu lafiya da zama lafiya a ƙasanmu da jikinmu, ya biya bukatunmu, ya ba mu damana mai albarka, ya taimaki shugabanninmu, ya ba su ikon gane gaskiya kuma ya ba su ikon binta. Ina ganin lokaci ya ku ko akwai sauran mintutuka? Shikenan, minti 4 ta ba su wani abu, sai mu tsaya a nan. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.
إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه ثم إن